Ga watan 1, watan Muharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1448. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya yi mana dace na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Taken huɗubanmu yau ko tsokacinta, soyayyen sahabbai, ridwanullahi alaihi. Da jin sahabbai dai sahabban Annabi Muhammad gaba ɗaya. Wato son su na daga cikin imani, ƙinsu na daga cikin kafirci. Alaman kafirci ƙin sahabbai, daga cikin alamomin kafirci ƙin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A gurguje abun da ke ciki bayan an jima, godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin talukai, kuma na gode wa Allah subhanahu wa ashkuru bisa ni'imomin da ya mana na bayyane da na ɓoye, wanda muka san su da wanda ba mu san su ba. Na tabbatar babu wani abin bauta da gaske sai Allah, shi kaɗai ike Allah, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Ya kuma sanya sahabban manzonsa fiyayyun al'umma, wa afdalul ummati ba'da nabiyyiha. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shugabanmu bawa ne na Allah, kuma jakada ne na Allah. Khairu man rabba wa addaba, fiyayyen wanda aka horar aka tarbiyyantar, ko fiyayyen wanda ya tarbiyya, mana ya karanta ya koyar da tarbiyya. Muna tsoron, muna roƙonka Allah Tabaraka wa Ta'ala ka daɗa tsira da aminci a gare shi da alayensa tsarkaka da sahabbansa ainihin algurril mayami, manya-manyan masu hasken dama, wa man sara ala nahjihim, da duk kuma wanda ya biyo turbarsu, wa qatafa atharahum ila yawmiddin. Bayan haka jama'a, kamar yadda na faɗi a gurguje, daga cikin haƙoƙin shugabanmu wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ta'azimu ashabihi, girmama masa sahabbansa, wa'annan da suka yi zamani da shi, suka tsaya suka ba da rayuwarsu da lokacinsu da dukiyarsu, wa'annan wa'anda suka taya su, suka taya shi wannan aiki, ya wajaba musu su. Wannan hakki ne na Annabi. Wata bajiluhum, girmama su ba zagin su ba. Wa tiramuhum, karrama su, darajanta su. Wa du'a'u lahum, da yi masu du'a'i. Wa taraddi anhum, da neman Allah ya daɗa musu yarda. Wa kaffin lisani, da kame baki da harshe daga abubuwan da suka gudana tsakaninsu. Fa innahum salafu hadhihi al-umma, su ne magabatan wannan al'umma ta Annabi Muhammadu, ummatul ijaba. Wa safwatuha, su ne zaɓaɓɓun al'umma. Wa khairuha ba'da nabiyyiha sallallahu alaihi wasallam. Bihim, ta sababinsu ne, nasarallahu rasulahu, Allah ya taimaki manzonsa. Allah ya taimaki manzonsa, amma da wanne sababi? Ya tado da wa'annan sabai kusa da shi. Kaga duk wanda yake ƙin su, alama maƙiyin manzon Allah ne. Tunda ba su yi masa komai ba, iyaka sun gaskata Annabi, iyaka sun tsaya sun taimaki Annabi. Yau ko mutum ne kullum yana tare da kai, kullum yana so ya zo kusa da kai, shikenan wani sai kulla gaba da shi. To ai kaga ba da shi yake gaba ba, da kai yake gaba. Don me shi bai da wurin zuwa sai wurinka, da ka fara ɓata shi.
Wannan ya nuna ba da shi yake ba, da kai yake yi. Kowa ya gudu ya baka, amma shi ya ce ni na nan. Saboda kanan da su ne Allah ya taimaki manzonsa, kuma da su ne Allah a azza dinahu, ya ƙarfafa addininsa, wa a'ala kalimatahu, ya ɗaga kalmarsa ta hannunsu, wa bi sababihim ihtadaina ila islam, ta dalilinsu ne muka samu shiriwa zuwa ga musulunci. Fal minnatu fi hidayatina ila Allah ila al-islam lillahi tabaraka wa ta'ala. Godiya wajen shiriyanmu dalilinta zuwa ga musulunci ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala a farko. Kafin komai ya zama dole mu gode wa Allah da ya shiryatar da mu. Thumma li mustafahu, sannan mu gode wa jakadansa wanda ya zaɓe shi izuwa wurinmu. Thumma li ashabi rasulihi, sannan mu gode wa wa'annan sahabbai allazina jahadu baina yadayhi, wanda suka dage, suka turje, suka yi jihadi gabansa, gaba gare shi, da baina yadayhi ahsana jihadi. Wallazina naqalu ila al-ummati min ba'dihi sunana, wanda suka ɗauko sunna bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da shari'a da Alƙur'ani. Kai falaulahu, ba don wa'annan sahabbai ba, ma arafna shay'an anil Islami, da ba mu san komai ba daga addinin musulunci. Walaulahum, ba don dalilinsu ba, ma arafna shay'an min alqur'ani. Duka abin da muka sani falala darajarsa, dalilinsa ya koma ta hannunsu ne. Walaulahum mahtadaina ila imani, ba don su ba da ba mu shirya zuwa ga imani ba. Aiko tun dai haka ne, fa hubbu sahabati imana, ko son sahabban Annabi imani ne ke haifar kawo shi. Wa bughduhum kufrun wa nifaqun, kin sahabbai kafirci ne ko munafunci ne. Wancan munafuncin da ake gudu ake ki, wanda mai shi zai zama fi darkil asfali minan nari. Bawwaba al-Imam al-Bukhari rahimahullahu, Imam al-Bukhari marubucin na fitacce, ainihin yayi babi musamman cikin littafinsa da yafi inganci, yafi dukkan littafi inganci bayan Alkur'ani, a bawaban babuka da yawa, da kowane babi yana magana fi fada'il sahaba wal muhajirin khassa minhum. Thumma qala, a cikin waɗannan babuka yake cewa babun hubbul ansari min al-imani, fa kayfa al muhajiruna? Ala taqulu min babi aula? Son sahaba, son Ansarawa na daga cikin imani. Fa akhraja fihi hadithan anil Barra radiyallahu anhu. Hadisi ina cewa sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, na ji da kunne na Annabi ya ce. Maganan annabin kaga sai aka yi mata baka. Al-ansaru la yuhibbuhum illa mu'minun. Ba mai son su sai mummuni. Kaga wannan ka'ida ce. Wala yubghiduhum illa munafiqun. Faman ahabbahum ahabbahu Allah. Allah ka zartar da mu son su. Duk wanda iso su Allah zai so shi. Wa man abghadahum abghadahu Allah. Duk mai kin su Allah zai ƙi shi, zaka ga ya ɗaiɗaice a tsakanin al'umma.
La ila ha'ula'i wala ila ha'ula'i. Wa akhraja aidan hadithan, ya kuma fito da wani hadisi, shi kuma hadisin daga Anas radiyallahu anhu, wa anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala: ayatul imani hubbul ansar. Alaman imani da za a gani a shaksiyar mutum ko a rayuwar mutum, son Ansarawa. Fa idza kana hadha, in haka ne fi hubbil ansari, fa hubbul muhajirina ahra. Saboda wa'annan ana son su ne, sunan su, siffan su ansar. To kaga muhajiruna ahra wa aula wa akadu min al ansari li'annahum asbaqu minhum, saboda su sun riga su, wa afdalu minhum. Thumma hubbu sabiqina, sannan son magabata, rayuwar magabata, aula wa aujabu wa akadu, shi yafi ƙarfi. Wa ala ra'asihim, shugaba yan gaba gaban magabata, al-arba'a: Abubakarin, thumma Umaru, thumma Uthmanu, thumma Aliyu radiyallahu anhu, alladhina hum afdalu hadhihi al-umma ba'da nabiyyina sallallahu alaihi wa sallama, walau kariha al-kafiru. Faradiyallahu anhum wa ardahum. Bayan wannan, ya muslim, ya muslima, kaif la tuhibbu ashaba rasulillah? Waya aka yi, me ya same ka ba ka son sahabban annabi? Kana musulmi? Kai, musuluncin ka akwai magana. Walahum kullul minnati fi unuqika, suna da dukkan wani alheri a wuyanka, duk wata albarka ta addini da ka samu ta ƙarƙashinsu ne. Ashabu rasulillahi sallallahu hum ansaruhu, sahabban annabi su ne mataimakansa, wa junduhu wa atba'uhu, su ne rundunansa, su ne mabiyansa. Innahum, sahabbai, hawariyuhu, su ne masoyansa, su ne na dab da shi. Lamma qala Isa ibn Maryam alaihi salam: man ansari ila Allah? Take qala al-hawariyuna: nahnu ansarullah, mu ne nan masu taimakon addinin Allah. Walamma qala rasulullahi Muhammad sallallahu: man ansari ila Allah? Tasabaqa awwal al-muhajirina, rige-rige aka yi farkon muhajirai, a manya Abubakar, a yara Aliyu, a mata Khadija. Daga nan aka abayi Bilalu, daga nan aka dinga tuttuɗowa, aka dinga tuttuɗowa, jama'a bayan jama'a. Wa nusratihi, da taimakonsa, wa zabbi anhu, da kare annabi. Wa tahammalu fi sabili dhalika min al-adha, sun ɗauki cutarwa akan wannan, an cutar da su hissan wa ma'anan. Wal ittihad, sun samu tusgunawa, matan haddu min hurrawasi shawamihu, abunda manya manyan duwatsu za ta kai su rugurguje. Hadda wa hiddul jibala hadda, duwatsu manya manyan duwatsu da su aka ɗora wannan masifan da sun rugurguje, amma sabon Allah suka tsake, Allah ya ba su wani taimako. Thumma tasabaqa ila al-iman bihi, sannan aka dinga rige-rigen imani da shi. Wa nusratihi al-ansaru min al-aws wal Khazraj. Abun na da yawa, sai dai a fincina, a taɓa nan, a taɓa nan, a koma makaranta a ga irin aikin da suka yi. Ahlu hadhihi al-madina, mutanen wannan gari mai tsarki, madinatu rasulillah, awau rasulallah, sun taimaki manzon Allah ba da baki ba, Da dukiyarsu da rayukansu. Wa nasaruhu wa jahadu baina yadayhi, suka tsaya suka yi jihadi gaba gare shi, haqqal jihadi. Hatta qala qailuhum, har wani mai magana su yake cewa fi gazwati nabawiyyatin yawma Badar, wani yaƙi da aka yi wanda annabi ya yi yaƙi. Ɗaya daga cikin ansaru yake cewa, ya manzon Allah, ina neman shawara, me kuke gani, a yi wannan faɗa ko kuwa? Ɗaya miƙe ce, ya manzon Allah, imdi ila ma amaraka Allah, ka ci gaba da abin da Allah ya saka. Wallahi la naqulu laka kama qalat banu Isra'ila, wallahi ba za mu gaya maka ba irin maganan banu Isra'ila li nabiyihim Musa alaihi salam, fadhhab anta wa rabbuka faqatila, tafi da kai da Ubangijinka ku yaƙi, inna hahuna qa'id, muna ka wuce da kai da Ubangijinka ku yaƙi, amma mu muna nan. Walakin naqulu idhhab anta wa rabbuka faqatila, ka tafi da kai da Ubangijinka ku yaƙi, inna ma'akuma muqatilun, muna tare da ku muna yaƙi. Fa wallazi ba'athaka bil haqqi, ina maka rantsuwa da wanda ya aiko ka da gaskiya ya Rasulullahi, law sirta bina, da za ka tafi da mu ila birkil gimad, tafkin Gimad, sunan wuri ne Gimadu ɗin, gari ne, wani babban ruwa ne. Lajaladna ma'aka, da mun yaƙi tare da kai, muna damanka da hagunka, min dunihi hatta tablugahu, sai ka shiga wannan garin Birkul Gimad, ba za mu zauna ba. To kai mutumin da ya zo ina zagin wayannan, ko ba a ce maka komai ba, me za ka ɗauke shi? Munafuki, kafiri. Ba wanda zai faɗi wannan magana sai wanda zai ƙi yi faɗa ya zagi mai irin wannan magana sai dai kafiri. Kuma ba ma su ike faɗa da su ba, da annabi yake faɗa. Ya koma gazul fikiri, ya ga zagin annabi ba zai ci nasara ba, bari ya ɓata wa'inda suka zo da addini. Kaga addinin ya ɓaci gaba ɗaya. Radiyallahu anhum wa ardahu. Hadha maqalu lisani sahabati ajma'in. Wannan shi ne ra'ayin maganan ɓoyen sahabbai gaba ɗaya. Wa hadha kana lisanu halihim da'iman. Wannan shine harshen ra'ayinsu da za su yi magana a duk inda za su yi magana, dukkansu kowa abin da zai faɗi kenan, ko da bai ce ba ra'ayinsa kenan. Jahadu ma'a rasulillahi, sun yi yaƙi tare da sun raka manzon Allah ke har yara ƙanana. Kaga yaro ya fito za shi yaƙi, amma da shi dinga kuka, har a tsaya ana wani abu mai kama da annashuwa. Ya za a yi ga wancan an bashi saboda kaza ne, ni ko za a mai da ni, alhali na fi shi ƙarfi, ina ka da shi. Ina kuka da hawa ya kace zo ku kokon a gani in ka isa. Ya ko ɗauke shi kwaɗa da ƙasa. Haka ce shi kenan, shiga da kare ne kai ma. Ya wuce aka tafi yaƙin da shi. To wani ya zo yanzu rana a tsaka, jika mai bautan wuta, haice muku ya dinga zagi, ya ɓata wa'annan mutane, ya dinga faɗin wasu maganganu ma anzalallahu biha min sultani. Wajahadu baina yadayhi, sun yi jihadi gaba ga manzon Allah, ahsanal jihadi, hatta a'azzallahu bihimul milla, har Allah ya ƙarfafi addini ta hannunsu, bihimul milla, wa rafa'a bihimul kalima, wa azhara bihim dinahu. Allah ya bayyana addininsa ala dini kullihi ta hannunsu da taimakonsu. Walau karihal mushrikun. Ya muslim, musulmi, kaifa la tuhibbu ashaba rasulillahi? Haza su'alu. Ya aka yi kai ba za ka so sahabban manzon Allah ba?
Har a tsaya a gabanka a ɓata sahabi, ko mutum gobara ce yi shi, ai haza la yumkin. Ashabu rasulillahi fahum uswatuhu, su ne fa abin koyin musulmi. Wahum qudwatuhu, su ne fa abin kwaikwayansa. Kama stafa nabiyahu, kamar yadda Allah ya zaɓi annabinsa, wa khalila wa safiya min baini sa'ir khalqihi, haka istafa lahu ashaban, ya zaɓa wa annabi sahabbai. Wa'annan sahabbai zaɓaɓɓu ne, irin yadda ake zaɓin annabawa, haka aka zaɓe su guda-guda, aka ɗaɗɗauko su, aka tara su gaban annabi. Wa jundan wa ansaran lahu, hum ahsanun nas yawma idin. A lokacin su ne fiyayyun mutane. Fasaru afdal hadhihi al-umma. Da wannan suka kasance fiyayyun wannan al'umman. Bi suhbatihim li rasulillahi, saboda rayuwa da suka yi da manzon Allah, ba'da, yani li rasulillahi ba'da nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Ja'alahumullahu al-unmuzaja. Allah sai ya sanya su abun misali, abun koyi, ƙudwa al'amaliya li hadha al-islam. Fama alaika illa an tahtadhiya hadwahum. Ba abun da ya rage ma sai ka karanta rayuwansu, kai koyi da ayyukansu. Wa tata'assa bihim. Innahum, sahabbai, at-tafsirul amali, shine fassaran musulunci, shine fassaran alqur'ani a aikace li hadha din. Wani ke cewa musamman abin nan, ya ce da za ka tambayi mutanen wancan zamanin wai meye musulunci, in ka ga sahabi zai ce ka ce ga musulunci nan, wannan sahabi nan shine musulunci. Domin duk motsin da yake da taharrukin da yake irin taharrukin musulunci ne. Saboda kana al'amaliya li hadha din. Walidhalika zakarahumullahu ta'ala fi kitabihi. Wannan ne yasa Allah ya ambace su a littafinsa. Wa nawwaha bi fadlihim, ya bayyana darajarsu, wa asna alaihim wa ala khilalihim, ya yaba wa halayensu da irin tarbiyyansu, wa awsafihim wa af'alihim min dhalika. Daga wannan maganan Allah, qauluhu ta'ala. Wato sahabban manzon Allah ba su bukatan karewa mai karewa. To Allah ya riga ya kare kansa da kansa, ya kare su. Ya an littafin Allah ya kare su, manzon Allah ya kare su. Duk wani kariya da zaka ba su sai dai ka karanta Alƙur'ani ka ce ga abin da Allah ya ce, amma baka da wani abu da zaka faɗi. Allah ce, "Was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar." Marigayan farko, ya ce wanda ba sahabi ne ba, na baya ne. Muhajirai, ansa, wallazina taba'uhum, da wanda suka taso bayan su bi ihsani, radiyallahu anhum wa radu anhu. To kana ga Allah zai yarda da su ya fasa? Ba zai fasa ba. Allah yana sani ya faɗi abin da ya faɗi, ba zai yiwu ya yadda da su ya fasa ba. Wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abadan. Dhalika al-fawzul azim. Wa min dhalika, daga ayoyi, qawluhu ta'ala, wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah wallazina awaw wa nasaru. Kaga ɓangarori biyu, wanda suka yi imani tun dauri, suka yi hijira, ba imani ba, ba hijira ba, suka yi aiki tukuru don ɗaga wannan addinin, da kuma waɗanda suka tarbe su, suka yi musu maraba, wa nasaru, suka taimaka, ula'ika humul mu'minuna haqqan. To yau ɗan ɗan Shi'a ya zai ce ba muminai ne ba, me za mu ɗauka? Maganan ɗan Shi'a ko maganan Allah? To Allah riga yanke magana. Ya ce wa'innan sahabbai su ne mu'minuna haqqa.
In ba ka da wata aya ma sai waɗansa alama ka riƙe wannan. Sai kai kana zagin sahabbai wanda Allah ya ce tabbas humul mu'min ula'ika humul mu'minuna haqqan. Kai ka taɓe, kin taɓe. Lahum magfira wa rizqun kari. In ma sun yi laifi ma an ce suna da irin wata gafara da za a yafe musu, kuma an musu tanadin abinci, tanadin arziki mai karamci. Wa bayyana ta'ala fi kitabihi annahu taba alaihim. Ka ɗauka ka ce sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, to labari ya tabbata Allah ya karɓi tubansu duka. Na'am.
Kuma an nuna mana cewa su masu tsanani ne akan kafirai, kuma masu rahama ne a junansu.
To ban dan bayani min da isa mai ce guda ɗaya kawai.
Su masu tsanani ne ga kafirai, masu rahama ne.
Eh, yana zuwa ma nan ina gaban mu haka. To ai kaga ai wannan ya fi ma fitowa fili inda Allah ce humul mu'minuna haqqan. Ko baka san larabci ba, ko baka taɓa jin kalmar larabci ce kai akwai wani haƙƙo haƙƙo a ciki. Su ne mummunai zalla sabon annabi. Ba wanda zai shakka wannan sai kafiri, sai ko kefero geddo Allah. Wallazina me yake da suna ina ma ne wurin ne mu'minuna haqqan. Wa bayyana ta'ala fi kitabihi, haka Allah ya yi magana a littafinsa annahu taba alaihim, nan ne ma nake wa radiya anhu. Faƙala Allah ya faɗi musniyan alaihim, yana mai yabonsu. To ma me zai dame ka? Allah ya riga ya yabe su kawai, ai shikenan. Allah ya yabe su alaihim wa ala nusratihim, ya gode wa aikinsu wa jihadihim bayna yaday rasulillahi fi ahlakil awqati, lokutan da suka fi duhu, lokacin da ake cikin bata, in ce ahlak azlamul awqati wa asabi dhuruf. Laqad taballahu ala nabi sallallahu alaihi wasallam wal muhajirin wal ansar biyu. Allah riga karɓi alladhina taba'uhu fi sa'ati al-usra, wanda suka bi shi tun lokacin wahala, lokacin wahala. Min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum, bayan kaɗan zukatan wasu su zame, Allah ya tara musu. Thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Ayoyi ai tun da aka samu na ai ma shikenan, sai dai dan faɗaɗawa ne kawai. Wa qala tabaraka wa ta'ala fi wasfi ashabi rasulillahi. Ba mamaki ana wani ce, ah, wannan ayan sai ke ce yanzu ake saukar da su. Ga nan ban ayan nan an faɗi suratu kaza, lamba kaza. In kana jin dugu-dugu ba aka ga ƙur'anai nan ana gama sallar ɗauko ƙur'ani ka ɗauki wannan nan ban ka gani tana ciki. Ayoyin ga sunan a ciki. Subhanallah. Ainihin qala tabaraka wa ta'ala fi wasfi ashabi rasulillah munawwihan, yana mai daɗa bayani da sharhi bihim wa bi fadlihim. Wannan su ne Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari hadda zuwa ƙarshen aya. Allah Tabaraka wa ta'ala ka daɗa masu yarda. Allah ka haɗa mu da su domin kyautarka da gafararka da jin ƙayinka ranar alƙiyama. Tunda an ce almar'u ma'a man ahabba, Allah ka gani muna son su. Allah ka haɗa mu da su gobe kiyama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'd. دلت هذه الآية الكريمة على أنه لا يبغض أصحاب رسول الله إلا كافر، إذ قال ليغيظ بهم الكفار.
وهل هناك أغيظ على الكفار وأشد حنكا على قلوبهم من نصرة الصحابة لرسول الله وجهادهم أعداء الله حتى دوخوا المجوس والروم ودوخوا أهل الشرك وطواغيت الكفر في الأرض جميعا؟ ثم قسم الله الفيء بين المسلمين أجمعين، فبدأ بالمهاجرين، فقال: للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. ثم ثنى بالأنصار فذكرهم وذكر أوصافهم منوها بها مثنيا عليهم بما بها، فقال سبحانه: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. ثم ذكر سبحانه باقي أهل الإيمان، أهل المنة، فوصفهم بهذه الأوصاف، فقال تبارك وتعالى: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رءوف رحيم. وصف الله أهل الإيمان وأهل ملة الإيمان بأنهم لا يكونون بغضا ولا غلا لمن سبقهم بالإيمان، وعلى رأسهم أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، بل يعظمونهم ويبجلونهم ويعرفون لهم حقهم وسبقهم في الإيمان، ويدعون لهم ويترضون عنهم. ودلت هذه الآية على أن من لم تكن تلك صفته فهو ليس من أهل الإيمان وليس من أهل ملة الإسلام. ومن هذا المعنى استدل إمام دار الهجرة، إمام هذه المدينة، الإمام مالك بن أنس رضي الله عنه بهذه الآية على كفر الروافض الذين يسبون أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنهم لا نصيب لهم من الفيء. A gurguje, bayan godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da neman daɗin yarda wa sahabbansa, dallat hadhihi al-ayatul karima, waccar aya Muhammadur Rasulullah, ta nuna mana ala annahu la yubghidu ashaba Rasulillah, ba wani da zai kyamaci sahabban manzon Allah illa kafiru. Id qala liyaghiza bihim al-kuffar, saboda dai cewa aka ce Allah ya halicci sahabban nan haka, sun taimaki manzon Allah haka don ɓata wa kafirai. Kenan duk wanda ke jin haushin sahabi kafiri ne. Wa hal hunaka aghyadhu alal kuffar, akwai wani abu da yafi ɓata wa kafirai, wa ashaddu hanakan ala qulubihim, yafi ɓata zukatan kafirai, min nusrati sahaba, irin taimakon sahabbai li rasulillahi? Babu. Yau arnan duniya ma na gabaci da na yammaci ba abun da suka fi jin haushi sai sahabban manzon Allah da suka tsaya suka taimaki annabi har addini ya kai ga haka. Me isa ake bita da kullima ga wanda yake ina son annabi? A zage annabi, in kai magana ce zage shi ba komai, ko ka zage shi, duk wanda aka zage annabi ya yi motsi za a hukuncinsa kisa, za a ɗauki mataki a kansa da mataki a kan anguwansu. Haka fa ke cewa. Saboda haka nan arnan duniya sun yi ittifaki akan ƙin annabi da In sahabban annabi musulmai kuma ko su gane ko kar su gane, ya rige nasu. Sau da haka nan wa jihadihim, da jihadin tsayuwa da suka yi suka taya shi a ada'illahi hatta dawwahul majusa. Sahabban nan sai da suka me yake da taushe ne takawa dasa, sai da suka take majusawa. Kai, Hausan bata bani ba. Murjewa. Kana da takalmi kaga kunama, me kake mata? Kai, bata kai murƙushewa ba. Bata kai, bata isa murƙushewa ba. Murƙushewa wani abu ne babba. To, a je murtsuke wanda yin haƙura da ita, ba na san kalmar da tafi wannan ƙarfi. A kai darkaki yayi yawa. In ka je darkaki wani abun arziki ne ai. Ba su isa ba. To, a je dai murtsuke ya fi ɗan dama dama. Murtsuke cin naka. To saboda kana wayanda suka zo suka mutsuke, sai da suka mutsuke majusawa masu bautan wuta. Ba abun mamaki ba Farisawa, majusawa su yi faɗa, su zagi Abubakar, su zagi Umaru, su zagi Usmanu. Tunda su ne waɗanda suka tsaya tsayin daka sai da addinin musulunci ya kai bangon gabas. Su ne sai da suka dawwahe gwamnatin Kisra. Hatta dawwahul majusa. Suka juya suka yamma, suka mutsuke Romawa. Su ne ‘yan yamma. Suka mutsuke ma'ana al'umman yamma, turawan yamma. Sai da suka karya su, suka mutsuke su. Sannan cikin gida wa dawwahu ahla shirki, suka mutsuke mushrikai. Wa tawagital kufri fil ardi jami'an. Duka ƙasa ta koma la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi. Kalimatullahi ta zama hiyal ulya wa kalimatul ladhina kafaru hiya sufula. Wanda duka aikin sahabbai ne. Da haka wanda ya taso yanzu yana zagin sahabbai, yana naƙadin sahabbai, to kai ka san inda ya bullo, ka san matsayinsa, ka san ko me yake nufi, ko ka san ɗan gidan waye, ko ka san ɗan wani aƙida ne. Thumma qassama Allahu al-fai'a, daga nan dukiyar da aka samu Allah ya raba ta bainal muslimina ajma'in, amma ala ra'asihim al-muhajiruna. Lil fuqara'i fai'u ya tabbata ga muhajirai alladhina ukhriju min diyarihim, wanda aka hiddo da su daga gidajensu, wa amwalihim, da dukiyoyinsu, yabtaguna fadlan min Allah, suna masu neman falala daga Allah, wa ridwanan, yansuruna Allah wa rasulahu. An samu wani yi dubawa annabi ruwa yana alwala. A kullum yana haka, shikenan sai annabi ya kalle shi ya ga dai kaman ya shiga wani hali, ya ce wani mai bukatanka? Sai ce buƙata na ce makotaka da kai a gidan aljanna. Ya ce eh, na ji wannan daban dai bukatanka na yau da gobe, ai yau da gobe ma na da buƙata. Sai shawa shi kenan. Wannan yasa na baro ƙauyenmu na zo nan na zauna kawai domin in samu makotaka da kai a gidan aljanna. Sai ce to ka taya ni da yawan nafila, ka yawaita nafila. Ƙiyamun laili na sa mutum ya shiga aljanna, mutane na gafalai. To saboda ka irin wa'annan ga sunan ba su kirguwa. Yaftaguna bi amwalihim yaftaguna fadlan min Allah wa ridwana. Abubakar bai musulunta ba don ya zama shine shugaba. Umar bai musulunta ba don ya zama shugaba. Wata rana duk cikinsu ba mai sa rai zai zama shugaba, ba wanda ya kwalla Faransa ya zama shugaba. Kawai ya zo ne ya taimaki addini. Yau mu da an kafa bukka an fara tunanin waye shugaba ne, mai sa za a raina ne, alhali ni nake kawo jama'an da suke zo, duk abin da ake amfani da shi duka ni ne, ka kwashe kayanka. Kai ka kawo jama'a kaza, koma da su, kwashe su ku tafi tare. Ko kuma da kuka zo saboda shi, ku bi shi ku tafi.
In dai saboda shi kuke zuwa, to ku tafi. In saboda Allah kuke zuwa, ku zauna ai da ku. Wanda yake saboda Allah, Allahu hayyul la yamutu. Wanda ko yake saboda wani, wani zai mutu, wani zai tafi. Wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Haka Allah ya kira su. Wa'annan su ne masu gaskiya, su ne wa'inda suka gaskata. Wa'inda ba haka ba kenan su ne maƙaryata. Thumma sanna bil ansari, bayan muhajiruna sai aka biyo ta da Ansarawa. Fa zakarahum wa zakara awsafahum, aka faɗo suna siffofinsu, munawwihan biha musniyan alaihim, ana yaba musu. Alqur'ani ne fa. Fa qala subhanahu wallazina tabawwa'u ad-dara, wa'inda suka shirya gida, sun riga sun gyara garin, sun kafa garin, wal imana, sun riga kuma sun kafa imani, min qablihim, kafin wa'annan muhajirun, yuhibbuna man hajara ilaihi. Ka gaba gaba ku masu gaba da juna, kusan ba musulunci kuke yi ba. Dole ka so ɗan uwanka, ko da kila a ranka ka ji ba, to dole ka so shi saboda musulunci. Dole ka ƙaunace shi, ku tafi tare da shi. Ilaihi wala yajiduna fi sudurihim haja, ba su samun wata buƙata a zukatansu mimma utu, daga abin da suka bayar. Abin da suka bayar da shi, sun bayar da shi ne don neman yadda Allah. Yu'thiruna ala anfusihim, suna fifita baƙin na akan rayuwansu, walau kana bihim khasasa. Wa man yuqa shuha nafsihi, duk wanda Allah ya tare shi daga ruwan ransa, kai fa ulaika humul muflihun. Wanda nuna maka kai Ansarawa masu rabo ne, ba wanda zai zage su lalle sai dai munafikin. Thumma zakara subhanahu baqi ahli imani, sannan Allah ya ambato sauran masu imani, ahlul millati, na nonon ɗin nan milla ne, sauran masu bin addini. Fa wasafahum bi hadhihi al-awsaf, ya siffata su da wa'annan siffofi. Fa qala tabaraka wa ta'ala walladhina ja'u min ba'dihim, kaga milla ne, yaquluna rabbana ighfir lana, magana su kenan. Dukkan wanda ya taso daga baya abin da yake cewa Allah kai mana gafara, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil imani, da ƴan uwanmu da suka rigaye mu imani, Allah su ma kai musu gafara. Alaman mara mutunci, alaman kafiri mai zagin na gaba da shi, mai zagin na gaba da shi. Zamani ne ke nuna yanzu ba za ka zama babba ba sai ka kushe abun da mutane ke yi, ka kushe na baya, ka kushe wannan, ka ce to yanzu za a gyara, ga gwani ya zo, mai gaskiya ya zo. Ka tashi ka damalmala, kai ma Allah ya kawo mai zagin kai dinsa. Amma mummunai ba sa bata na baya. Wala taj'al fi qulubina ghillan, Allah kada ka sanya hasada da gillu lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wasafa Allahu a'lal imani, a wannan aya Allah ya ambaci, ya siffata masu imani wa ahla millatil imani bi annahum, kaga millan ya zo a nan, bi annahum la yakununa bugudan, ba su kasancewa masu fushi, wala gillan, masu baƙin ciki, liman sabaqahum bil imani. Ɗalibi in na kirki ne baya ɓata malamin da ke gabansa. Duk karatun da yi, in ya dawo yana ganin girman malamin da ke samansa, shi ne tushensa, shi ne kazaɗinsa. Ɗalibin da kaga ya dawo daga karatu yana girman kai wa malaminsa, ka tabbata wannan ya sha gugguɓi, ya sha gugguɓi. Tuntuni wani malami ya taɓa faɗin wannan magana, ya kalle su ya ce waɗannan mutane akwai gugguɓin shi'a da suka shawo. Ko da ba su shawo guggubin shi'a ba, to guggubin raina na gaba sun sha guggubin shi'a, sun sha dafi. Aka yi ta masa ca kawai don an ce kaza, kawai don an yi kaza, aka yi ta masa magana, yi ja bakinsa ya shiru, je shi ne ya tabbata sun sha gugubin shi'a.
Duk ma yadda aka yi dai a cikin malamansu akwai masu shayar da su irin wannan. Tunda shi ɗan shi'a, kun ga ai yadda abubuwa ke faruwa. Ku dubi ya wazirul alƙami, kaga mutum ɗan shi'a ne fa sai da ya zama waziri, ya zama minista, babban minista na cikin gida, wanda yi dalilin aka durƙusar da gwamnatin musulunci sama da wajen kusan mutum miliyan 2 aka halaka a lokaci guda a rubutu na tarihi ba. Kuma a lokacin, ka duba lokacin shekarun da suka wuce, tun da shekara ta 600 ne, yanzu kusan shekara kaɗan ya gaza a 1000. Yadda dalilin ya kashe, to a ce don an ce an samu cikin malamai akwai ɗan shi'a yana shayar da dafin shi'a. Ko lokacin da muke makaranta abin na ce mun san yan shi'a a ciki, wanda yan san shiga suna shayar da ɗalibai guban shi'a, kuma ba dama ka fito ka ce ɗan shi'a ne, sai ce Allah sarki malam wani za ka ce masa ɗan shi'a, ya aka yi zama shi'a, da shi ake gwagwarmayan shi'a, da shi ne malam yadda da shi, shi ne karanta, amma wallahi ina da guban shi'a, wallahi ina da guban shi'a. Duk aka dinga tuttura masu. To don an ce wa'yancan wanda dama duniya gaba ki ɗaya tana haƙe da jami'a, duk duniya tana haƙe da su. Sau nawa mutum zai zo ya koyar ina ɗauka albashi biyu, yana aiki wa jami'a amma wasu yake wa aiki a waje, yana shayar da guban. To saboda haka nan dole wanda yake bai da malami a gida ya gama asara, ya gama taɓewa. Wanda shi kawai tsakaninsa da Allah ne, babu maganan kuɗi tare da shi. Ce ba malamin albashi ba dole ne ka tafi daidai da abin da masu baka albashi suke baka ba. Ta bakin wasu suka tsinci limami ne, suka tsince shi wata ƙungiya na bashi albashi, suka ce gaskiya za su daga, suka ce ta ina kai zaka dinga karɓan albashi, aikin su kai ba kake? Yace ah kaza kaza. Mutane ba inda aka ce ga albashi hakar maki. To duk wanda ko kake karɓan albashin su, ka tabbatar sai ka bi ra'ayin su, dole su baka tallan wani abu. Kai ko ba a baka tallan ba, ai ana lura da hankalinka, ya kake karkata. Kan in ka biya musu buƙata kawai shikenan, ba sai ɗora ma tallan wani abu ba. Kana wa mutane limanci, kana karɓar albashi daga wani wuri, in wanda suke bukake wa limancin suka tara suka baka dama dama, a ra'ayinsu za ka ɗora su akai, ba za ka kauce musu ba. Amma kana limanci kana karɓan albashi a wani wuri, fihi ma fihi. Wannan ba limamin ku ba ne ba. Wanda ku samu wani ke eh to wane ba mu da albashi da yawa in za ka mana limanci, amma ba ma son kaɗa biyu. In ɗan abin da muke da shi ya ishe ka, to zo bismillah mu ci gaba da daddadarawa. Dan wani abin ya auku amma ka kasare da shi. Falillahi alhamdu, in ba a samu komai ba za ka yi wannan ɗin ma, in ka rasa ka yi haƙuri. Ke da ba abin da ba zai to irin wannan shine zai zama ko limami. A ba limami ina karɓan albashi da kasa kaza, ina karɓan albashi daga ƙungiya kaza na bayar da taimako. Ƙungiyar nan ka san lodin me suke ɗauke da shi? Ba dai kai kana jin sunan ƙungiya ba, su waye trustee ɗin ƙungiyar? Su waye da suka kafa trustee ɗin? Ina suke tsatso kuɗinsu? A ina suke menene ɗin rayuwarsu? Ta inda kuna da tabbas ba za su canza muku ra'ayi ba? Ha fihi ma fihi. To saboda haka zaga su dawo suna yi wa mutane kallon biyu ahu. Kallon biyu ahu. In ma ba su iya yi maka magana kai tsaye ba, su zazzage ka a midiya. Su zazzage ka gaba da gaba an sun raina ma hankali. To ana nan ana yin sa ƙasa. Amma siffan mummunai ba su raina na bayan su. In ba kuskure ka gani ba sai ka zo ba ka gyara. Ko kana nufin a cikin karatu cikin jama'a za ka gyara, ana cika ta a kudu ba na salamu alaikum akwai kuskure kaza, shi kake so? Ta bakin wata magana ta Hausa wani lungun sai ka ce to baka sama ba. Ta ba a nan ba. Wa ahlu millatil imani bi annahum la yakununa bughdan wala gillan. Ba su kasance abun kyama gare su liman sabaqahum bil imani. Wa ala ra'asihim wa'inda suka riga imani annan ashabu rasulillah. Bal yu'azzimunahum wa yubajjilunahum wa ya'rifuna lahum haqqahum.
Suna masu sani musu haƙƙinsu. Wa sabaqahum fil imani. Ko a tahiyya muna karanta ne bayan wasu ala mala'ikan wa ala ahli ta'atika wallazina rabbana la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. A wannan ayan ne na kawo, akwai dai mai kama da haka du'a'i. Lahum haqqan wa sabaqahum fil imani wa yad'una lahum wa yataraddawna anhum. Wa dallat hadhihi al-aya, kuma wannan aya ta ƙarshe ta nuna mana ala anna man lam takun tilka sifatuhu, duk wanda wannan bata kasance siffarsa ba ko wa'ancan ba su ne siffar, fa huwa laysa min ahli al-imani wa laysa min ahli millati al-islam. Wanda in ya tashi ya zagi wanda yake so, ya yaga wanda ya ga dama, ya ɓata wancan, ya yi wannan, ya soki wancan, bai zama daga cikinsu ba. Wa min hadha ma'ana istadalla imamu daril hijrati, imamu hadhihi al-madina, madinatu rasulillah, al-imamu Malik bin Anas radiyallahu anhu bi hadhihi al-aya ala kufr ar-rawafidi, akan kafircin Shi'a Rafida. Tunda Shi'a ƙungiyoyi ne ga sunan daban-daban daban, sama da 40. Rawafidi alladhina yasubbuna ashab rasulillah, masu zagin sahabban annabi, wa annahum la nasiba lahum min alfai'i, ya ce ba su da kaso a fai'u. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama wa hubba ashabihi alkiram ajma'in. Allahumma arzuqna al-iqtida'a bihim والسير على نهجهم واجعلنا ممن يحبهم ويترضون عنهم. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم، وعن أمهات المؤمنين أجمعين، وعن جميع الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.